Wannan tashar namu sabon tasha ce.
Ba wai na gwamnati ba ce ba, ta wani wanda ke la'akari da talakawa, take tattaunawa ta ga saboda matsalolin da yake faru a ƙasa.
Ita wannan tasha P&B TV, kaka manta da ita, ko cikin waya ka shiga kai searching.
Talabijin ta nuna cewa gidan talabijin ne na talakawa, tun da tana yawo ne don ta tattauna talakawa kan matsalolin suke.
Ka duba YouTube ɗinka kai searching P&B TV, za ka ga irin program da ake yi ƙayatatu a cikinta. Ku ci gaba da kallon tashar P&B TV.
P&B TV.
Assalamu alaikum masu sauraro, barka da shigowa zauren matasa a yau. Ni sunana Mariya Ado Zakari daga nan tashar Politics and Business TV. A yau ɗin nan muna tare da babban bako inda za mu tattauna magana akan sexting. Sexting dai ba texting ba. Ku saurare mu, za mu je mu dan sha ruwa, za mu dawo sai in taba gaya muku wane ne babban bakon namu da kuma me ya zo mana da shi game da topic ɗin namu na yau. Ku saurare mu.
P&B.
Wannan tashar namu sabon tasha ce.
Ba wai na gwamnati ba ce ba, ta wani wanda ke la'akari da talakawa, take tattaunawa ta ga saboda matsalolin da yake faru a ƙasa.
Ita wannan tasha P&B TV, kaka manta da ita, ko cikin waya ka shiga kai searching.
Talabijin ta nuna cewa gidan talabijin ne na talakawa, tun da tana yawo ne don ta tattauna talakawa kan matsalolin suke.
Ka duba YouTube ɗinka kai searching P&B TV, za ka ga irin program da ake yi ƙayatatu a cikinta. Ku ci gaba da kallon tashar P&B TV.
P&B TV.
Barkanku da dawowa matasa a yau, shirin matasa a yau inda za mu tattauna sexting. Ina nan tare da babban bakon namu mai suna Idris Mai Nasara, wanda yake lecturer ne a makarantar jinya da fasaha da ke Dakwa a jihar Neja. Barka da shigowa zauren namu, Malam Mai Nasara.
Maryam, barkanki dai.
To yanzu dai za mu tattauna ne akan sexting. Da farko ina so ka gaya wa masu kallon mu menene ma yake nufi, me ma'anar sexting ɗin nan da kanta.
To, a masu saurare, shi wannan sexting ɗin, matsalolin da suke faruwa a tsakanin mata, especially mata kuma matasa, saboda za ka ga yadda abubuwa suke faruwa a ta ɓangaren tarbiyya da al'amura na yau da kullum da suke lalacewa ta ɓangaren yara mata matasa, misali daga shekara 17, 18 zuwa 20.
Me yake nufi shi kanshi sexting? In an ce mutum ya yi sexting, me ake nufi da hakan?
To, a gaskiyar magana, a taƙaice ta yadda za a iya fassara sexting ɗin ta yadda su masu sauraro za su iya ganewa, saboda dama kalmar ya kamata a ce mun sa ta ta yadda Yawwa, za a fahimta sosai, saboda kin san in aka ce dama misalin program irin wannan na Hausa, akwai wanda kwata-kwata tunanin su ba ma ya kaiwa kan wani wanda yawwa ta turanci ce muka ara muka saka ta a ciki.
za a fahimta. To me take nufi?
A shi kalmar sexting yana da manufofi ko kuma ma'ana da yawa, a ta yadda za mu fuskanci shi ƙalubale ta yadda matasan mu mata suke yawan yin dressing ko kuma suke yin wata shiga ta banza, a ta yadda za su janyo ra'ayin a maza ko kuma sauran mata 'yan uwansu, ta yadda za su nuna cewar na ɗaya sun waye. Sannan na biyu, akwai wanda su suna yi ne don su nuna surar jikinsu, maza da suke buƙatar son mata za a ja ra'ayinsu da wannan. Sannan idan kina da wani abu da yake buƙata na kuɗi ko wani abu, domin mu maza a yau idan wani namijin bai ga wannan surar jikinki ne da zaki ɗauki hoton kanki ko tsirecin jikinki ki riƙa turawa da irin wannan shiga ta banza da ake yi ba, ba za ki samu biyan buƙata ba.
Ta kuɗi kenan, kina neman kuɗi a wurin namijin.
ta kuɗi, yawwa, ta kuɗi In ana neman kuɗi a gurin namiji, wannan abu ne da ya zama ruwan dare. Duk wani mai da yake harka na social media ko na wani abu, za ki gama ba ma a ɗauka ko a unguwa akwai guraren da idan yamma ta yi wani abu za ki ga ana sa irin wannan kaya, ba ma sexting ɗin kaɗai ɗaukar hoto a tura ko wani abu ba, abu ne da ake yin shi ma a fili, physically yana faruwa da irin waɗannan abubuwan. Shine ma'anar sexting.
Yanzu shi idan aka koma kan sexting ɗin, ya danganta ne ga kawai mata ne suke yi ko kuwa dai mazan ma suna yi, don kamar idan suna soyayya ta musu ƙarfi, ta rufe musu ido, budurwa ta ce turo min da hotonka, ita shi ma ya aika ya tura.
Majority dai gaskiya mata sun fi, saboda kashi 70 cikin 100 ko 75 mata ne suka fi, saboda shi namiji a maza suna yi din, amma me za ki ga cewar ba sosai ba, bai wuce su ɗauki 25 cikin 100 a turo man ba. Ko da shi namiji dama ba wani abu ne za a gani a jikinsa da ya wuce guda biyu zuwa uku ba. Na farko dama tsiraici a gurin namiji an san cewa dama akwai wannan. Na biyu kuma akwai yadda za a ga yaya kamala take, tsoho ne ko yaro ne, kin gani? To amma su ko mace akwai abubuwa a jikinta da za ta ɗauka na surar jikinta da za ta aika wa mutum ko kuma za ta aika wa wanda take so ɗin saboda ya gani, saboda biyan buƙatarta. Akwai kuma wannan abin ya zame musu ruwan dare ne kawai, tunda mata da mata ma suna yi.
Haka ne, ana samun wannan.
Ai ana samu mata da mata ma suna yi, amma majority dama mata su sun fi yin wannan saboda me? Su suka fi jan ra'ayin mutane, saboda ai ko a matan ma, ko a idan mun koma ko a musulunci, za ta ga cewar sai yasa aka ce mata su riƙa rufe a jikinsu.
Tsiraicinsu.
Saboda me? Saboda kar su nuna wani abu da ko wucewa zaki da zai ja hankalin wani wanda yake zaune da zai ce a ai waccan gashi kaza kaza kaza. To daga nan ne za a iya gane cewa ke mutu ne kirki ce ko mutu ne banza ce. Sai ki ji ana dan yi miki magana, a hai. To daga nan sai ki ga tana dan tsayawa tana waye ban nan ba. Daga nan sai a fara tura hoto, a fara tura tsiraici, a fara tura waye, saboda a samu wani biyan buƙata na daban.
To Malam Mai Nasara, bari mu koma dai kan sexting ɗin. Menene illolin mutum ya ɗauki surar jikin shi ko wani ɓangare na jikin shi ya tura wa wani daban? Ko da ko muharramin shi ne.
Gaskiya Gaskiya akwai illa. Zan sake koma da baya, tunda dai haramun ne daga islamically da christianically din, daga ɓangaren musulmai har ɓangaren christian, haramun ne ka ɗauki hoton suran jikinka ka aikawa da na especially su 'ya'ya mata.
Haka.
A illarsa kuma shine wadda gaba ɗaya matasa mata da suke yin wani abun ba za su gane akwai regretting ba sai tafiya ta tafi, saboda akwai lokacin za ki dawo hayyacin kanki idan you are yawa a'a, to duk wanda yake a kan shekara 18, 20, 25, ai a'a, akwai hankali amma ba sosai irin yadda kike, saboda wanda zai zo ya ɗauki hoton tsirecinsa, ba kya tunanin future ɗinki, abin da za ki tunkari gaba.
A lokacin ba a hayyacin ki kike ba kika tura kenan? Babu hankali a tattare da shi.
Wutaran kefa uwa ce. Sai yasa ko aure ake nema a matsayinka na namiji ake cewa ka je ka nemi uwar da ta dace da yara. Wannan abun especially a social media nan yana nan on record, an ajiye. Wutaran searching ɗin sunanki kawai za a yi, za a ga jikokinki.
Wata ran ai ana iya gogewa.
Idan baki goge ba fa kika mutu.
Idan kika goge kuma fa shikenan ya tafi, kin ci banza kin ci bilis kenan.
To amma dai majority waɗansu tunaninsu ba zai kawo cewar su goge ɗin ba, saboda ba zan ɓoye miki ba Hajiya Maryam, akwai matan da suke cewa idan kika ga suna na abin kika ba su shawara, a ku fa manyan gobe ne, ku iyaye ne, ku wanda ya kamata a ce ai koyi da ku ne, saboda me? Tarbiyyar mutane ka cokan na yara daga maza har mata tana hannun iyaye mata ne.
Tana hannunku.
A kusan kashi 75 mata ne ya kamata su ba da wannan tarbiyyar. To sai kika zo kika yi abin da shekara 60 nan gaba kin tsufa kina da jikoki, sai a ga irin wannan hotunan naki suna bayyana a social media.
Ba aji.
To kin ga misalin ba girma ya faɗi kuma sannan ko me zaki yanzu in kin ga dama ki kwana a masallaci, za a ce yan wance ko jikan wance lokacin da wance take kaza ga irin abubuwan da ta yi na taɓara na lalacewa kenan.
Girma ya faɗi. Haka. Haka. Yanzu ina so in tambaye ka cewa idan kamar yanzu mutum ya yi hotunan nan, ko mace ko namiji ta yi wa'annan hotuna na banza ko na batsa, ta tura su daga wayarta zuwa wata wayar. Na farko tana tunanin cewa kamar yanzu a WhatsApp akwai yanda zaka tura hoto, idan ni na tura maka abu so ɗaya zaka buɗe shi, ba zaka iya ƙara ganin shi ba nan da an jima ma. In dai ka kunna ka buɗe zaka gan shi, amma kuma ba za ka ƙara ganin shi ba. To irin wa'annan za su yi tunanin cewa idan na yi shi ta haka, ai ba in ya gani so ɗaya, ai cewa ya zai gani yanzu kawai, ai cewa tai za ta gani yanzu kawai shi kenan. To dama ni da na aika na riga da na ɓoye, kawai so ɗaya za ka gani. Irin wannan fa su sun tsira?
A'a, a nan fa ba magana tsira. Ai sai yasa ce ga mata na da Allah ya ba su wata baiwa Na mace ba ta yarda da namiji ko irin kwatankwacin irin wannan abin, tana ɗari ɗari, tana yi, tana bin abubuwan da mahaifiyarta ko wata wacce ta isa da ita akan take nuna mata. Za a ce ai namiji karki cika yadda ki yi kaza, ki yi kaza. Za ki ga namiji a mace hannunta ma ba za ta yadda namiji ya taba ba, saboda me? Zai iya zuwa ya je ce ai ya faɗa. Idan kin tura abu a cikin sakan idan
'Yan da ai cewa 'yan da cewa aka yi ta hannu zaki ciki, haka ake cewa 'yan da kaga ba sa yadda a taɓa hannu ba.
yawa, to kin gani ta hannun da an taɓa ki ciki za ki ɗauka.
Haka ake cewa.
To za a firgita, ki ga idan an zo irin taɗi na aure, za ki ga kina can ƙarshen bangon can, ni ina nan ƙarshen bango, ko kina cikin ɗaki kin ɗan buɗe labule, shi yana waje, a haka ake.
Ba ma a jiyowa sosai.
To yanzu kin ɗauki ta ɗau tsirecin jikinta ta tura cikin minti 1, ya riga ya gani. To da ya riga ya gani shikenan, in ya so ki goge, zai je ya ga illar da za ta biyo bayan wannan minti ɗayan ya fi gogewar da take koda a sakan ɗaya ne, saboda zai je ya iya gaya wa sama da mutum 50. Kuma da kin fito layi, matasa suna nan suna ganin ka, wannan ga halinta, wannan ga abin da take yi, abin da kin ga wani fa bai gani ba, labari ne aka bashi. Amma ne akwai yadda yarda take wanzuwa a tsakanin mutane. Yanzu ni da ke, idan kin gaya min abu, zan iya cewa ba za ki taɓa min ƙarya ba, na yarda da ke, duk abin da kika gaya min zan gasganta shi, kamar faɗa ƙala Allahu ƙala Rasulullahi, Allah ya ce, Annabi ya ce ne, haka zan tsaya akan wannan.
Haka ne. Haka. To yanzu Malam Mai Nasara, idan kamar yanzu wannan namijin shi dai da ya je ya faɗe ta a gari ba bai kyauta ba, amma a ce akwai irin waɗanda aka tura hoton sai bai je ya yaɗa ta a gari ba, kana tunanin wannan namijin zai iya aurenta? Koko idan mace tana neman aure, a ce wata hajiya ce take neman ta yi aure, ba ta da aure, tana neman miji, take gwada na maza da za ta aura ta wannan fuska, ta ce aiko min da hoton tsiraicin ka in gani, idan ka aika ɗin kana tunani cewa auren nan nan gaba zai yiwu kuwa?
To gaskiya ban gas alamun a ce ai sauri a irin wannan na zaka auri mace. Kai kanka namiji a matsayin ka na wanda kake son ka auri mace, ban ga dalilin da yasa ka ce ta turo maka da hoto ba. Saurin me kake yi? Duk inna duk za ta je, duk yadda kake so he ka jira yanna, saboda shi darajar dan adam yana faruwa ne a sannan na ga mutuncinki, kika ga mutunci na, kuma ko zuwa aka yi auren zai fi tasiri, za mu ga mutuncin juna.
Za dai ta je gidan ma dai.
Amma in har auren ma Allah ya hukunci ya yiwu, zan zo na riƙa psychologically tunanin cewar a ba mamaki kin fa tura wani sannan kika zo kika tura min.
Tunda dai a lokacin ba auren.
Yawwa, especially misali in kin tafi gurin aiki na ga ai ga lokacin dawowa ki, sai ki riƙa ƙara awa 2, yau kin zo kin ce an dan samu matsala ne, wannan tunanin zai fara isowa nan Malama Maryam.
Daga nan wannan tunanin zai iso na?
Dama haka ne ai matsalar, sai yasa zargi yake shiga a irin waɗannan abubuwan. Sai kiga an fara karɓa waya, ko kin ajiye waya kin sa caji, ana duba a ga to da wa kike communicating ko da wa kike chatting. To especially a samu akasin yau kina gogewa, sai na wanci da kika tura wani baki goge ba, sai wani abu ya zo ya faru.
To Allah dai ya takaita faduwar wannan abu.
To amin, sai dai mu ta addu'a kan gaskiya.
Za mu je hutun takaitaccen lokaci, masu kallon mu ku saurare mu, muna nan dawowa.
P&B.
Wannan tashar namu sabon tasha ce.
Ba wai na gwamnati ba ce ba, ta wani wanda ke la'akari da talakawa, take tattaunawa talakawa saboda matsalolin da yake faruwa a ƙasa.
Ita wannan tasha P&B TV kaka manta da ita, ko cikin waya ka shiga kai searching.
Gidan talabijin ta nuna cewa gidan talabijin ne na talakawa, tunda tana yawo ne don ta tattauna talakawa kan matsalolin da suke.
Ka duba YouTube ɗinka kai searching P&B TV, za ka ga irin program da ake yi ƙayatatu a cikinta. Ku ci gaba da kallon tashar P&B TV.
P&B TV.
Barkanku da dawowa rayuwar matasa a yau. Kuna nan tare da Mariya Ado Zakari, sunan bakona Malam Mai Nasara. Mai Nasara, muna tattaunawa ne akan sexting. Yanzu bari mu dawo game da masu aure, tunda dai daga baya mun yi magana ne akan waɗanda ba su yi aure ba. Yanzu mu koma ga ma'aurata. Kamar yanzu akwai miji da yake aure a zama a nesa, matar shi tana nesa. A irin wannan yayi tafiya ko aikin shi yana nesa dama, ita kuma tana wani wurin na daban.
Ya yi tafiya.
A irin wannan tsarin, idan ta aika mai da hoto, ita ta tsira tun da dai a gidan aurenta ne, mijin aurenta ne, ba wai wani ne na banza ba. Ta ko tsira ita ɗin?
To ban gani a harka na saksin ɗin nan ka ɗauki hoton tsiraici ko ma'aurata ne, ni ban ga hanyar tsira a gurin ba. Sabida na ɗaya shine dama dai ita tana ganin cewa ba laifi ta yi ba, amma mistake abun gudu shine Idan wani ya ɗauki wayan mijin, misali akwai wani abu da za a yi ko wani yaron aikinsa a ofis ya ga wannan hoton, shi kuma ya tura a wayarsa, ya zo daga baya zai iya samun yana da liket ɗin da a ce yana iya yana ganin matar ko suna da wani abu tsakanin shi da matar, ya nuna mata cewar shi fa in bata bashi kaza ba, wannan hoton zai iya sakin shi a social media duniya ta gani. Sannan na biyu, shi kuma zai iya koma ta ɓangaren mijin ya nuna cewar ga wani fa issue nan ma, kin ga ya bugi bango ya sake ya bugi nan.
Ya bugi can, ya bugi can, in an samu tsautsayi kenan.
Saboda an samu tsautsayi daga nan, kin ga shi na ɗaya yana tsakiya. Sannan na biyu, su waɗancan abin da suka yi ba su kyauta ba, saboda me? Wannan ba abin da baka sani ba, ciki in and out, ciki da wajensa, ba abin da baka sani ba.
Haka ne.
To wanne dalili ne zai sa a saki layi a ce ka dawo mana, sai ka ɗauki izini ka dawo idan matsuwar ta yi matsuwar.
Idan matsuwar ta yi matsuwa. Malam Mai Nasara, yanzu mu koma kan masu yi saboda soyayya ta rufe musu ido, bala'in son kaza ne yasa da ya ce in aika masa da hotona na kasa sai ya aika. Irin wa'annan, shi saurayin zai iya cin amana kuma zai iya rufe amanar, amma fa ba zai aure ta ba daga ƙarshe. Ne zaka ce game da irin wannan?
To ai dama abin da shi yasa ki ganin mu maza a yaushe, ba zan manta ba, Hajiya Maryam, muke cewa mata kai suke cewa maza ba 'yan goyo ba ne. Ba wani namiji zai miki alkawarin wai ba zai tura wa wani in yayi koko ya miki alkawari, in yi miki alkawari, alkawarin jemage ne.
In yayi fa, in yayi alƙawarin fa, da kanka kake faɗa.
Yawa, daga ƙarshe za a zo a ji kunya, sabida wannan issue da nake gani, sabida ke ki samu biyan buƙatar ka, in samu biyan buƙatar ki, sabida ko da ba kya yin wannan abun, a ce baki taɓa yi ba, ba a kan san ranki ne kika sa kika tura ba, amma kina son ki faranta mare sabida love, sabida soyayya fa ƙarya ne. Soyayya in dai ba a yi ta dan Allah ba, ƙarya ne, saboda ai Allah ya faɗi yadda ake gina soyayya, gane?
An koma can?
Saboda da ya riga ya sami biyan buƙatar hito, daga sannan shi kenan za ki ga ya fara miki kwana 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 kwana, sai ki gane cewa ko kuma wani gaba na ɓatawa tsakanin ku ya zo, ki turo hoto, sai kika turo hoto, sai ya riga ya gani. Da next me zai nema? Ke karan kanki zai buƙaci wannan abin ya taɓa. Idan baki bayar an taɓa ba, to daga nan an samu matsala. To idan baki yadda ba kuma, sannan zai zo ya ci gaba da yaɗa. Ni ma a nan ɗin ma ni ban ga hanyar tsira ba a tsira ba, kawai kafin a yi kar a fara, kafin a yi kar a fara.
Baki tsira ba duk da dai soyayya ta rufe miki idanu. Yanzu a ce an samu wannan dai tsautsayin, Malam Mai Nasara, yaya kake ganin ita wacce ta aika ko shi wanda ya aika ɗin, wani irin yanayi suke shiga bayan aukuwar wannan al'amari?
E, na regretting ne suke shiga. Idan zaren ba a jahiyar na zai kai bango ba ya tsinke, za a zo a regretting.
Eh,
Amma da farko kamar yadda za su ga cewar a mutum zai dan shiga wani yanayi na yan mintuna, ko kuma a ai hi my love, waye waye, irin wannan, ai ni na yadda da ke, irin waye, yadda ce ta yaudara. A ƙarshe ke a ƙarshe ƙarshen ƙarshen alawa ƙasa.
alƙawarin jemagen ne dai.
Kin ji yadda wannan dole sai an kai wannan barman, wallahi ƙarshen alawa ƙasa, yawwa, sai an yi rigir.
Malam Mai Nasara, akwai labarin wayanda suka yi har ƙoƙarin kashe kansu saboda abin kunya ya musu yawa. An baki tarbiyya, kina saka hijabi, wasu ma kina saka niƙabi, idan zaki fita kin yi hadda Alƙur'ani, a ce dai tsautsayin nan ne dai yasa kika samu kika yi wannan hoto har ya samu ya fita wurin saurayin da kike so, shi kuma ko ya ci amana ko kuma ya kusa cin amanar. Akwai labarin cewa wasu suna ƙoƙarin kashe kansu saboda a dangi kin ba wa kowa kunya.
Eh, to ai dama kafin kashe kan dama duk abin da mutum ya yi na mistake zai ƙoƙari, idan mutum ya yi abin da ba daidai ba, zai yi ƙoƙari kafin ya ɗauki matakin da za ki kashe kanki ko ka kashe kanka, za ka ɗauki ƙoƙarin yaya ka nemi shawara. Ku mata kuna da wanda suke kusa da ku, su ma maza suna wanda suke kusa da su.
Haka.
Kafin ka ɗauki abin da za ka ga, har da yake yawanci duk waɗanda suka gama suna nan abin, in an je an bibiya za ki ga suna ɗan sakin layi, suna overdose, suna ɗan shan wani abu. Ba wai ai akwai abin da ba wai tsautsayi ɗin ba ne ai zalla.
Masu yin aika tsautsaye. Malam Mai Nasara, a ce dai 'yan tsautsayin dai.
A'a, ba magana tsautsayi ma a wannan gurin, Malama Maryam, saboda wanne yake da hankali garau, ko da ya yi abu da kan zai ce kai, idan ya yi wannan abun da na aikata mistake ne, me zai yi farko kafin ya gaya wani? Zai ɗaga hannu ya roƙi Allah ya
Eh to, a ce duk ta bi wannan matakin, ta yi regretting, ta san mistake ne.
to wannan zai kashe kanshi, Malama Maryam, ba zai bi matakin ya tuba wa ubangijinsa ba, saboda ba he is out of the sense, ya aikata cikin hayyacinsa, Malama Maryam.
Idan ka nemi tuban ga Allah, Duk da haka Allah ya yafi dama tsakanin bawa da Allah shi sai iya nan ne, ba wanda zai shiga tsakani.
Allah ya yafe ma. Eh, eh.
Kuma dai ka tuba. Kuma dai ka ce ba za ka daina bin duk sharaɗan tuban nan duk ka bi su ka.
Eh, ka bi su.
To kuma dai duk da haka dai baka ji natsuwa ba saboda ka zama abin kunya, yaƙi namiji yaƙi fitowa, an daɗe ana jira, al'amarin da duk yaƙi daidaita dai.
To sai mutum ya kashe kansa, me ya makomarsa? Kin ga nan ka tafka shirme, ka yi mistake, can kuma baka tsira gurin mahalicinka ba.
Ƙoƙarin kashe kansa.
To ya yasa sai ga tunanin nake gaya maki cewar duk yadda aka yi wanne ya ɗauki wannan matakin, ba wannan ne kaɗai ba, yana ɗan yin sakin layi.
Dole ba a kalau ɗin shi da wani ba.
Yawwa, wanda yake kallo idan ka san kayi abin da ba daidai ba, sai ka zo ka tuba ka gyara. Mutane ma karan kansu za su yi observing, kamar ai wanda yake a ce har da yake an ce wai barawo idan barawo baya tuba, amma me idan aka ga yau bai fasa gidan kowa ba, aka bugi shekara 1, shekara 2 bai je ba a gan shi an kai shi station ko an kai shi gidan yari ba, za a ce wani tsohon barawo ne, ya yi sata amma ya daina.
Ko ana cigiya ba.
Haka wacce take neman maza ko take ɗaukar hoto take yin irin wannan, take diresin na banza, sai ga kin koma kina sa niƙabi, kina sa hijabi, kina zuwa masallaci, kina zuwa makaranta, kin natsu. Idan ma a in ma Kiristan wannan sisters ce ta koma tana sa wannan dogayen wannan din nafi, tana zuwa gun ibada addinin su, coci da sauransu, kin ga dole mutane za su jojin wannan da tana kaza amma yanzu ta nutsu.
Natsuwa dai ta tabbata. To, Malam Mai Nasara, yanzu tambaya ta gare ka shine, a duk wannan al'amuran da suke faruwa, ba wai mun san cewa ana samun matsalan nan, kuma ga abin da yake biyo baya, kawai dai kana nan kana ƙara yin da na sani ne kuma dai amma ba a daina ba. Me za ka ce game da masu ci gaba da yi har yanzu dai?
To masu ci gaba da yi, ban tunanin wannan hanya ce ta ɓullewa ba, saboda duk abin da kake yi da ba shi da kyau sai ka yi ƙoƙari ka daina. Saboda me? Kamar yadda muke maganar gaba, kar ka zo kana yin da na sani akan abin da ka yi, saboda duk abin da ka yi da ba shi da kyau zaka da kanka tunanin cewa abu da na yi kaza kaza kaza. To ai ko mutane ko yara ka tara kake sauraron su, wallahi tallahi Malama Maryam, zaki ji wani agibi ya ce wani ƙwallon dan iska ne. Saboda me? Ai da ba cewa kai ka je islamiyya ko ka sauke alkur'ani ba, tabara ce aka yi ta. To kin ga rekod ne amma na banza, kai da kake faɗan sama kamar kana ƙara tona kanka asiri ne.
To, Malam Mai Nasara, na gode game da wannan sharhi da na samu game da sexting. Ina da tambayoyi gare ka guda uku game da kanka.
To ina jinki.
Ina so ka zaɓa daga lamba 1 zuwa lamba 10, wacce ka zaɓa, ka zaɓi guda uku sai a maka tambayoyi a kansu.
Ina son ta 5, ina son ta 10, ina son ta 2.
Kana son ta 5, kana son ta 10, kana son ta 2.
Ta 2.
To ka yi babban zaɓe. Na biyar ya ce a rayuwarka, a duk rayuwarka, me ka fi son rayuwa takaitacciya mai albarka mai yalwa, ko kuwa dai ka fi son kai rayuwa mai bala'in tsayi amma fa da za a iya ce mata empty?
A'a, na fi son takaitacciya. Eh, ai mun zo duniya ne don mu bautawa Allah.
Takaitacciya dai za ta yi yalwa ta albarka.
To idan ka yi dogon tuƙi kuma a ƙarshe ƙarshen ka baka samu abin, sannan nan fa temporary ne. Nan ba matabbata ba ne.
Ba dai a samu.
World is temporary.
Ai ba wai can ɗin aka ce cewa ma ba za ta yi daɗi a nan ɗin dai.
Eh, a'a, can ɗin ko ina ne can ɗin Malama Maryam, ko ina kake tare ni, ko ina ne ana son idan ka koma ka nemi ka zama ka je permanent inna ƙarshen ka zai yi kyau.
To bari mu je ga tambaya ta 10 kenan. Kai mai ai kana yin annuri da farkawarka da asuba, ko ka kai ma masu cukule fuska ne idan gari ya waye?
A ni kullum ma cikin ni annuri nake.
Har da asusuba.
Ko da yaushe, ko mari na cika yi.
Allah, to ko mu gwada ne.
Za ki gwada a ki ga za.
Malam Mai Nasara, tambaya ta biyu ita ce, wani abu ne ka kike da shi a rayuwa da kullum ka farka kana gode wa Allah saboda ya baka wannan abu?
Abin nake gode wa Allah a koda yaushe da ibani lafiya ya banne kuma a cikin godiyar Allah shine kullum nake farin ciki da shi.
To masha Allah, ka taimake mu mun ƙara sanin game da lecturer a Dakwa. Malam Mai Nasara, mun gode da lokacinka da kuma shigowa nan zaure namu.
To Malama Maryam, ni ma na gode sosai.
To masu sauraro, kun ji yadda zancen namu ya kaya tare da Dr. Idris Mai Nasara, mun tattauna akan sexting ne. Sunana Mariya Ado Zakari, ku kasance tare da mu a wani shirin na matasa a yau. Ku huta lafiya, ma'assalama.